Abubuwa haka. To mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda ya koya mana, kamar yadda na faɗa, laluran aurensa ma da zamansa mutum lalura ce ta koyarwa. Da in ba mutum ba ne ba za mu iya koya wurinsa ba. Da mala'iku suka da kafirai muka ce a turo musu mala'ika, ya ce walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wala labasa alaihim ma yalbisuna. Da an mai da shi mala'ikan ma dole a mutum zai sauko. In yi sauko a mutum nan ma ku ce ai mutum ne, ba za mu iya mu'amala da mala'ika ba. To sai zama alaihi salatu wasalam, matan suka buƙaci abubuwa a wurinsa. Wannan ta ce tana buƙatan kaza, wannan ta ce tana buƙatan kaza, kayan ƙawa na duniya dai na mata. Me hikima haka? Me yasa Allah zai bari a haka? Abin da yasa, idan Annabi ya auro mata masumai irinsa, ba sa kuskure, ba sa irin halin mata, shin mu kan a matsayinmu na ɗalibai mun zo karatu wurin Annabi, me za mu koya ne? Akwai? Babu. Amma ya auro mata a cikin gari, yana auro su darajar su ya ɗaru, sunan su ummatul mu'minina, su masa irin hali irin na mata, sai mu ga wani irin mu'amala zai musu, sai mu koya. Mu ma ran da matan mu suka yi mana, kai mu ce ai mu mun wuce nan, dan me zaki riƙa mu haka? A baka isa ba, an yi wa Annabi ma. Dan me zaki riƙa tambaya abin duniya? A an tambayi Annabi ma abin duniya. Ƙarshen dai tsoron Allah kenan, sallallahu alaihi wasallama. Ina son ka to ya yayi? To Annabi sallallahu alaihi wasallama a ɗabi'ance ba koya ba, haka Allah ya ce shi mutum ne mai tsananin zuhudu, mai gudun duniya. A ɗabi'ance ne, ba wai ƙoƙarin koyon zuhudu yake yi ba, haka yake. Da haka sai ya zama bai ji daɗin wannan tambaye-tambaye na kayan duniya ba. To haka yasa ya fita sha'aninsu wajen wata guda bai magana da su ba. To da wata ta cika, da Alƙur'ani ya zo sauka, aya da ta sauka su aka ba wa amsa, su matan, kan tambayan da suka yi. Allah ya ce: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dara al-akhirata fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Ya nisa annabi," har zuwa ƙarshe. Cewa ya ku matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ka kira matanka ka gaya musu, idan kayan duniya da ƙyale kuke so, ku zo in baku duk abin da kuka tambaya in baku. Sharaɗin shine zan sake ku saki cikin mutunci, yadda Alƙur'ani ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan sarahan jamilan. Amma in kun zabi Allah da manzonsa da gidan lahira, to Allah ya muku alƙawari, ya tanada wa duk wanda suka yi wannan zaɓe, lil muhsinati, kaga wanda suka yi wannan zaɓe kenan, ajran azima. To da ya zo farawa sai ya fara da Sayyida Aisha radiyallahu anha, ya ce mata, amma wannan shawara ce Allah ce in ba ku zaɓi, amma ina baki shawara, kar ki yanke hukunci sai kin shawara da iyayenki. Ta ce, yanzu ya Rasulullahi, tsoro kake ji kar in zaɓi duniya akan Allah da manzonsa? Ai bai buƙatar shawarar iyaye, wallahi na zaɓi Allah da manzonsa da gidan lahira. To da ta faɗi haka sai ta ce, amma kuma ba na so ka gaya wa kishiyoyina. Wai ba ta so a gaya kishiyoyinta cewa ga zaɓin da ta yi. Ce, a ni Allah bai turo ni a mai ɓoyewa ba, ya turo ni mai isarwa ne, sallallahu alaihi wasallama. To a taƙaice duk suka ce sun zaɓi Allah da manzonsa. To kaga wannan, saboda wannan zaɓe da suka yi, sai Allah ya ƙara musu martaba, ya yi musu kirari, ya ce Annabi, to daga yanzu la yahillu laka nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuk wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba. Ya Rasulullahi, tunda sun ce sun zaɓi Allah da manzonsa da gidan lahira, to bai halatta ka ƙara musu wasu kishiyoyi ba, ka ƙara wani aure bayan waɗannan. Bai halatta kuma ka saki wata a cikinsu ka canja da wata ba, ko yaya suke da kyau kuwa, sai dai kuyanginka, illa ma malakat yaminuk. To shi ba Annabi ya karɓa yadda su ba Allah ya hukunci, suka ce sun zaɓi hukuncin Allah, su ma kenan, barantana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da aka gaya masa wannan, bai halatta masa ya ƙaro wani aure ba, bai halatta ya canja matan da waɗansu ba, ko ya suke da kyau kuwa, sai dai kuyangi. Ya ce ya karɓi hukuncin Allah da su ma suka karɓa. To yadda su ba hukunci suka karɓa aka musu wannan baiwa, shi ya karɓi hukunci za a masa baiwa ko ba za a yi ba? Za a yi. Da Allah ya zo masa baiwa, shi ma sai ya ɗaga wannan doka, ya ce, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati atayta ujurahunna fama malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Qala ma faradna alayka fi azwajika wa ma kana kuna alayka harajan wa kana Allahu ghafurar rahima. Turji man tasha minhunna wa tu'wi ilayka man tasha wa man taghayyara man azata fala junaha alayk. Dhalika adna an yu'rafna An taqarra a'yunuhunna fala yahzanna wa ma kunna wallahi ya'lamu ma fi qulubihim wa kana Allahu aliman halima. A taƙaice aka yi nuska ma wancan hukunci. Ya Rasulullahi, daga yau mun ɗaga wancan doka cewa la yahillu laka nisa'u, inna ahlalna. La yahillu laka aba, yanzu ko inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka wa banati ammika wa banati ammatika. Mun halatta maka matan da kake aure da su da ka biya sadakin su, da kuyanginka wadda Allah ya baka a fai'i, da ƴaƴan gwaggwanin, ƴaƴan kawuna baffaninka, irin kamar misali ƴaƴan Abu Talib, kamar a ce Ummu Hani misali. Wa banati irin ƴar Hamza, akwai ƴar Sayyidina Hamza a lokacin ita ma har ana raɗe da ɗida suna cewa ko Annabi zai aure ta sallallahu alaihi wasallam, ce a'a, ai bata halatta mun ba, ai na sha nono ɗaya da Hamza, Suwaiba ta shayar da ni da shi nono tare da babbana ne, amma ƴarsa ƴata ce ta shayarwa. Wa banati ammatika, ƴaƴan gwaggwaninka ya Rasulullahi, kaman ita Zainab bintu Jahashi da take gidan yanzu haka, uwarta Umaymatu bintu Abdul Muttalib, goggon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƴar uwan Sayyidina Abdullahi ne. Wa banati khalika, ƴaƴan kawunanka, kaman Banu Zuhra kenan, irin su wanda suka ashabbai sun shahara su Aduna Abi Waqqasin da Abdurrahman Aufin. Wa banati khalatika, da ƴaƴan innayenka mata ya Rasulullahi. Bar khalatika lati hajarna, wanda suka hijira tare da kai. Wa imra'atan mu kai, kowace mace mumina ma tace ta ba da kanta wa Annabi Muhammadu. Jama'a ku ji fa, yace kowace mumina ma in tace ta ba da kanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, in arada Nabi an yastankiha, in Annabi ya so aurenta, to shikenan Allah ya yardar masa ya aure ta, Allah ya biya sadakin. Khalisatan laka min dunil mu'minin, sauran mu'minai ba su da wannan dama, Annabi kadai ke da wannan dama. Sayyida Aisha da wannan aya da tana cewa kuntu agharu, tace da ina kishi in ga mace ta ce wai ta ba da kanta, ta zo ta ba da kanta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai da wannan aya ta sauka, da na ji abin da Allah ya ce, kai ya Rasulullahi, ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawaka. Wallahi ina ganin ubangijinka kaman jira yake, me kake so ne? Kawai ya maka yadda kake so. Wato da ya ce kar a mata kishi, yanzu kuma ya ce a mata, kaga ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawaka. To Annabi kadai ke da wannan dama, aka ce khalisatan laka min dunil mu'minin. To kaga irin zamantakewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Zamantakewa na cikin gida, Annabi kafin ayin hijabi ta sauka, Sayyidina Umaru yakan same shi, ya Rasulullahi, ya kamata ka farzanta hijabi tsakanin iyalanka da mutane su daina shiga gidanka haka, yadkhulu alaihinna albarru wal fajir. Gidanka fa mutumin kirki da mutum banza, kowa kawai sallama ke daga labule ya shiga. To shi Annabi duk yadda ka ba shawara akan ya kamata, shiru zai ma, amma ba zai ba. Dalili, saboda Allah da ya fi kowa sani ya kamata ai yana gani. Tunda bai ce komai ba, zai jira sai wahayi. Duk yadda abu ya ɓaci wanda common sense kawai yana iya hukuntarwa cewa abin nan bai yi ba. Misali, mutum ya auri matar babansa karama, suna yi a jahiliya. Mutum ya auri mata biyu, wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salafa, suna yi. Amma Annabi na kallon su ya san ba kyau. Amma tunda Allah bai ce ba, an yi hijira, musulman ma suna auren matan babansu. Annabi na gani yana shiru, har sai da wata Balansariya aka samu ɗan mijinta, bayan ta mijin ya rasu, ya ɗau mayafi ya wurga mata, alama wai ya kama ta zama matan shi, zai ɗora akan inda babansa ya tsaya da sadakin babansa. Sai ta ɗau mayafin ta zo ta ce, ya Rasulullahi, wane wai ya kama ni, wai na zama matansa. Wallahi bai da aibi a halaye, bai da aibi a addini, amma gani nake ɗana ne, tunda na riga na auri babansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ni da Allah bai ce mun komai akai ba. Da Allah kaga wannan aika bai bukatan wahayi ko matar uba kan. Amma Annabi, dan kar ka ɗauka da sanin ya kamata aka gina musulunci, a'a, da wahayi aka gina shi. Kar ka ɗauka shawari aka yi ta kawo na dattawa wanda suka san ya kamata, sai aka ce kaza ma ya kamata a yi, a'a, da wahayi ne. Shi yasa a dalilin haka sai Alkur'ani suka ce, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salafa innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabilan. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa ummahatul akhi wa ummahatul ukhti wa ummahatukum allati arda'akum wa akhwatukum min ar-rida'a wa ummahatukum ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam yakunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum. Yanke dai, masha Allah. Cewa da ma wa an tajma'u bainal ukhtaini, suna haɗa ya da kanwa a lokacin. Alqur'ani to an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salafa. Haɗa ƴan uwa mata shi ma haramun ne. Kaga Annabi na ganin waɗannan duk ba san za su haramta.
Amma yana shirunsa, kuma duk jama'a sun ce abin nan bai ba, amma tunda Allah bai ce ba, nabiyun ne bi ghairil wahyi la yatasarrafu, safuhun anil jani wa qad tawaqqafu, cewa in ba da wahayi ba bai motsawa. To sai ya zama da Umar na ta, ya Rasulullahi, ka sa musu hijabi, mutumin kirki da mutum ba za a shiga gidanka. Shi bai ce ko ai Allah na gani, tunda Allah bai ce shi ba, ba zai ce ba. Shikenan Umaru sai da ta kai da ya gaji da ba Annabi shawara bai yi ba, to bari ya tsokano wahayin kai tsaye. Wata rana sai da Saudatu bintu Zam'a ta fita cikin dare, ta je kama ruwa, tana dawowa, daman da daddare suke zuwa kama ruwa. Da ya ganta zai ce, kad arafnaki ya Sauda, ya Sauda, kad arafnaki. Sauda, mun ganki, mun gane ki. Yace wallahi ina daga murya ne dan Allah ya saukar da wahayi. Wa ina yin haka ne saboda wahayi ya sauka. Ce daga yau su daina fita saboda ana ganin su, ana gane su. Kuma sai wahayin ya sauka, ya nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin zalika anna yuruna fala yuzaina. Kuma kafin wannan, fa iza sa'altumuna mata'an fas'aluna min wara'i hijab. Aka hana su fita, aka hana su magana da kowa sai ta bayan labule. Zalikum atharu liqulubikum wa qulubihinna. To yan uwa, wannan yana nuna mana rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam a aikace. In mun ɗauke ta muka istiradin kowane ɓangare da yake ɓangarorin da yawa, ga malamai da yawa za su mana bayani wasu ɓangarorin da ba a taɓa ba. Za ka ga kowanne akwai abubuwa da yawa da za a koya na darussa na ilimi da mu'amala da sauransu, da kuma da yake komai a aikace je yi. Duk yadda kake fama da talauci da babu, Annabi ya irin rayuwar da tafi naka zama na wahala, na rashi, ba dan ba yadda za a yi ba, don ya zama malaminka a matsayinka na talaka a cikin al'ummarsa. Baka da malami na kai tsaye sai Annabi Muhammadu. Gidanka kwana nawa ne ba ɗaura tukunya ba? Aka ce wallahi tun shekaran jiya, wallahi tun kwana 2 da suka wuce. Iya ya gama ƙurewa a tsiya ya ce maka kwana 2, kwana 3 da suka wuce ba a ɗaura tukunya ba. To Annabi bai bari wannan talakan wani ya biya masa karatu ba, Annabi da kansa zai biya masa a aikace, ba a karance ba. Hadisi Ummu Aisha, in kunna la nanzuru ila hilalin thumma ila hilalin ila salasati ahilla ko wa ma wuqida fi baitin min buyuti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam narun. Mai riwaya ce, mimma ta'ishun? Ta ce wallahi mukan kalli jaririn wata har ya faɗi, wani jaririn ya faɗi, wani ya kama, jariran wata guda uku ba a ɗaura tukunya gidan manzan Allah ba. Ɗaya daga cikin ɗakunan matansa ba inda aka ɗaura tukunyan girki. Da Allah kai talaka ɗan uwana, kana da malami irin Annabi Muhammadu? Bai yadda wani ya koya ma wani mabiyi ba, wani masoyi, a shi da kansa ne malamin ka aikaci. Shi mai riwaya yana da haƙƙi ya tambaya Ummul idan Annabi Muhammadu annabi ne, ai ku mutane ne, mimma ta'ishuna, me kuke ci a kwanakin nan? Tace al-aswadan at-tamru wal ma, abubuwa baƙaƙe guda biyu, da baƙin dabino da baƙin ruwa. To in ba ɗora ba za a zauna a mutu a yi tagumi ne? A ji a nemo duk abin da ke mai ciyuwa a ci har Allah ya hore a samu din. Shine darasin. Kaga Annabi ya ja wagegen wuri, ana neman kusan kwana 90 aƙalla, da an wuce 70 kan ba ɗaura tukunya ba. Dan Allah waye zai ɗauki wannan darasin? Wannan darasin kowa zai ta yawa tsakani ne. Kwana 2 ba a ɗaura tukunya ba, kwana 5 ba kai saka kai 10 ba. To Annabi ya ja kwana 70 da wani abu. To kaga yan uwa, ya nuna ya ja ma darasi ya ƙure ko? Saura masu arziki, su kuma masu kuɗi, Annabi kowa ya tashi zuwa umra, hajji, za ga sai yar akuyarsa ta riyal 500, riyal 300 hadaya. Annabi raƙuma 100 ya soke, raƙuma 100 ya ba Sayyidina Ali, ya ce ƙara soke ragowan a cikin 100 bayan ya fara. Dan Allah akwai wani ƙasungumin hamshaki alhaji na kowace ƙasa da ya soke raƙuma 100? Kai ka taɓa ganin wadata irin wannan? Ya taɓa sa sutura set ɗaya a jikinsa, set ɗaya wanda value ɗin set ɗin da aka yi costing sai an lafta raƙumi 18 da kaya. Ka san wannan? Kamar ka ce kagon jirgin ruwa da ya zo nan Iko guda 18 cike da kaya, a ce value ɗin waɗannan kago guda 18 shine set ɗin kaya ɗaya. Dan Allah akwai wannan tajiri? Annabi ya ƙure a malanta wajen koyar da wadata ko bai ƙure ba? Kaga kai ma mai wadatan bai naɗa maka malami ba, shi ya ajiye ka a aji ya biya maka a aikaci, sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa, wannan yana nuna mana kenan Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallama. In a tsakatsaki kuma, yawanci rigunan tsakatsakin yake sawa, yana sawa sallallahu alaihi wasallama. Wajen kala yana yawan sa farare, yana sa koraye, yana sa koren rawani, yana sa, ya fi sa fari. Ran da zai shiga Makka, Imam Malik a cikin Muwaɗɗa ya rawaito mana Fathu Makka, baƙin rawani akan kwalkwali irin hulan nan ta ƙarfe, sallallahu alaihi wasallam, da shi ya shiga Makka a kansa. Kai ka taɓa ganin wanda aka haddace kalan kayansa? Ba motsi da kawaici ba, yanzu mun wuce maganar motsi da kawaici. Kalan kayan da yake sa irin Annabi Muhammadu, 'yan uwa, ka taɓa gani? Hatta ranan da ya shiga Makka ba a manta fararen kayan da ya saka da silke da hular ƙarfe da baƙin rawani akan hular. Ka kaddara da baƙin rawani zai yi mutum da ya fi kowa fari da kyau kyau, sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammadu. Kuma yana shiga, ya ce da ya cire kwalkwalin ya ajiye, akwai wani cikin arna masu wanda ya fake da Ka'aba, ya ce a je a kamo shi. A taƙaice yana nuna mana a aikace wurin nasara, wurin ɗaukan mataki, in ya zama kashe mutum za a yi, ya kama dole sai an kashe shi, Annabi ba zai ɗaga masa kafa ba. Ana gane wannan? Dan kare zama kana da gwamnati kana makyarketa ka kasa ɗaukan hukunci akan wani. Hukunci za a yi sosai, kuma annabin rahaman ne, ba fasa ba, amma dole zama akwai tsari, wanda ya taka doka dole doka ta taka shi. Nan kuma koya wa shugabanni, ba zai ɗaga ba, kuma annabin ne, kuma rahamar kenan. Walakum fil qisasi hayatun, ba doka babu rayuwa. Yawwa, haka wajen jin kai, wajen tausayawa kuma, dabba ma, tsuntsu, abin nan, akuya an cece ta wurinsa, ta cetu, alaihi salatu wassalam. To wannan raƙumi ya nemi ceto wajen mai gidansa da yake shirin ya sai da shi wa sarkin Fawa a bandansa. Ya nemi Annabi ya cece shi, Annabi ya cece shi. Mai shi ya ce ya zauna zai ta cin fensho har ya mutu, ba zai yanka shi ba ko ba zai saida shi ba. To kaga wannan, yan uwa, yana nuna mana cewa wajen jin kai, wajen rahama, wajen ɗiban al'umma a tarkata su a kai su aljanna, wajen ƙoƙarin kiyaye musu mutunci, yana faɗi cikin Sahihul Bukhari cewa kullu zunubi ummati mu'afa illa mujahirina, a inda yake cewa duk mutumin da ya yi laifi in ya kwaye baya, wallahi za mu hukunta shi. Ya mutum zai yi laifi, Allah ya rufa masa asiri, yana ta haɗa wa jama'a? Jama'a yawanci sun ɗauka kaman virtue ne, kaman abu ne na nagari, ka saɓi Allah ka ce kai bari ka faɗi gaskiya. Maimakon ka yi nadama, ka yi kuka tsakaninka da Allah, ka ji kunyansa yadda ya ji kunyanka bai tona ma asiri ba, ka tuba, ka daina, ka ɓoye kar kowa ya ji. Ana gane wannan? To duk irin waɗannan zaka gani da yawa cikin koyarwa na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shi sa Sayyidina Umar da suka fi karatu a wurinsa kai tsaye, su sahabbai, wajen ɗabbaka wannan za su baka mamaki. Ya ishe ka hukuncin Mugira tun Shuba ɗin nan, ko ma ba ma sai na ce wane ne ba, na cewa shaidu ba su cika ba a wajen ana neman shaidu da za a hukunta, ana tuhuman zina. Shaidu uku duk sun ba da shaida, na huɗu ya faɗi magana amma bai ayyana, ya faɗi ɓaro-ɓaro yadda shari'a ta nema ba, aka kau da hukunci, aka zane waɗancan guda uku. Duk wannan yana cikin koyarwa alaihi salatu wassalam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta wajen maganan jinƙan al'umma, wajen maganan ba da albishirori, wasu albishirorin ma sai an tattare. Misali, hadisin Bukhari da Muslim na Abu Huraira, wanda suka toji Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Sai na Abu Huraira ya ce wata rana muna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai kawai ya tashi, sai kowa ya damu saboda ya tashi, ni na fi kowa damuwa. To sai ce bari in bi sawu. To shi ka'ida na sallallahu alaihi in yana tafiya a rairayi, ka san Madinar rairayi ne, in ka ce zaka bi sawu ba za ka ga sawun a ƙasa ba. Ya za ka bi sawun manzon Allah a Madina? Inda bi ko ina kamshi nan Annabi ya nufa, kai ta bin wurin na ake gane inda Annabi ya nufa. Da haka Abu Hurairah ya tafi har ya je wata gona, ya ji kamshin da yana karuwa, kuma gonar a kewaye da katanga. Ya bi kewaya ta ba ƙofa, sai can ya ga wani ramin da kurege ne kawai zai iya bin wannan wurin, hanyar ruwa. Ya bulbula ta wurin, ya huda ya shiga. Yana shiga ya ce sai gani ga manzon Allah sai sallallahu alaihi wasallam. Na ce ya Rasulullahi, muna zaune ka tashi ka tafi, hankalin kowa ya tashi, hankali na bi na kowa tashi, na biyo sawu, shine ka gana iso na sami ka. Annabi ya ce ya Aba Huraira, ɗauki wannan takalman nawa kafa biyu ka fita da su, duk wanda ka gani waje da gonan nan ya imani da Allah ɗaya ne, ya yadda ni manzon Allah ne, ka masa albishir da aljanna. Shikenan Abu Hurairah ya rungume takalman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fito daga gona, Sai ya gamu da Sayyidina Umar, ya ce ina zuwa? Ya ce ga yadda muka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wayannan takalman duk wanda na gani in nuna masa a matsayin shaida cewa in ya yarda Allah ɗaya ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, dan aljanna ne shi. Umar saboda firgita ya ga garaɓasa ta yau, yana tsoro ko Abu Huraira bai ji saƙon daidai ba, ya hankaɗe shi sai da ya faɗi. Annabi ya ce wallahi shi ya faɗa, ce tashi mu koma. Kaji ya Rasulullahi, kai kake Abu Huraira? Kace ƙwarai kuwa. Yace to ya Rasulullahi, izan yattakilu, wallahi in saƙon nan isa haka za su dogara da wannan, ce ahab ta Allah da ibada annabi kan tuni in ana shi a ruwa ma mun sha, sai su daina ibada kuma dole su zama yan aljanna. Ya za a yi kenan mafita? Ce a to a bar su ibada, a bar su ci gaba da ibadarsu. Shine Abu Hurairah lokacin da zai rasu ya ta shekara 59 a Madina, yake gaya wa sahabbansa, yace kar in je lahira ban isar da wannan sako ba. Yan uwa, ai yanzu muna ganin takalmin annabi a Facebook, ko ba ma gani? Wai akwai wanda bai gani ba ne? To annabi ya ce a nuna mana takalman nan, duk wanda ya gani ya kadaita Allah, ya yarda shi annabi da dan aljanna ne. Da Allah mun gani ko ba mu gani ba? Takalman ya iso mu, ko akwai wanda bai gani ba ne? Kowa ya gani ko? Kai baka gane me hikiman ma takalman su iso. Ai ka san saboda an ce Abu Hurairah ya nuna mana ne, duk wanda ya gani. Abu Hurairah ya tafi amma takalman su iso. Wannan har yanzu shi ma hadisi ne, shi ma muttafaqun alai, wanda Abu Bukhari da Muslim suka rawaita wajen Sayyidina Ma'azu dan Jabal. Yace kuntu ridfan nabi sallallahu alaihi wasallama, na kasance ina ba annabi sallallahu alaihi wasallam fauqa jamalin, wata riwaya fauqa himari, akan raƙumi, wata riwaya kan jaki. Ka san in zai magana bai juyawa, ba sai ya jiyo ba. Sai ya ce mini ya Ma'azam na Jabalin, na ce labbaika Rasulullahi wa sadai, hassa uku yana mimita ina amsawa. Ka san wannan aya akwai daɗi, da zai kira su 500 su miliyan ma zai ta amsawa, akwai daɗi. Annabi na kiran kana amsawa, labbaika Rasulullahi wa sadai. Yace atadri ma haqqullahi alal ibad? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Ka san me haƙƙin Allah kan bai? Allah da wasu suka fi sani. Yace haƙƙin Allah akan bai shine an ya budu wala yushriku bi shay'a, su bauta masa kada su haɗa masa tarayya da komai, shine haƙƙin Allah akan bayi. Yace ya Ma'azam na Jabal, nace labbaika Rasulullahi wa sadai, atadri ma haqqul ibadi ala Allah idza fa'alu zalika? Ka san me haƙƙin bayin akan Allah in sun aikata ka? Yace Allah da manzon suka fi sani. Yace an yurkilahumul janna, ya shigar da su aljanna. Daɗi ya kama Sayyidina Ma'azu. Akwai ruwa da tafi wannan daɗi, shine yace atadri ma haqqullahi alal ibadi idza fa'alu zalika? Yace Allah subhanahu, yace Allah yu'azzibahum. Tunda an yurkilahumul janna, ta yi su je wuta sannan aka kawo su aljanna, amma Allah yu'azzibahum fa har abada ba zai musu azaba ba. Wallahi Ma'azu yace daɗin wannan albishir, ce ya Rasulullah, afala ubashirun nasa, bana mutane albishir ba? Yace izan yattakilu, iga ga za su dogara kan wannan, su kin ibada, su kin istiqama. Fa akbara biha Ma'azun inda mauti ta'assuman. Ma'azu da yazo mutuwa yake rawaitar da hadisin nan san gudun laifi, kada ya mutu da sako bai isar ba. Yan uwa, dan Allah ka dubi wannan garaɓasa na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In wannan ne kawai garaɓasa, ai ko ba dalilin maulidi wannan kaɗai ya isa ayi maulidi. To irin wannan da dama. Ma'azuran da zai mutu a Sham, hijira ta shekara 18, zamanin Sayyidina Umaru, lokacin aka annoban Sham. Da ya faɗi wannan hadisin, almajiransa na kewaye da shi, sai ɗaya almajirin ya fashe da kuka. Sai Ma'azu ya dube shi ce me yake saka kuka? Sai ce wallahi akarbaka Allah, ba wata duniya da kake bani ko wani abu ba, a'a, ilimi da imani da nake koya wurinka su nake kewa in ka tafi. Ma'azu sai ya nisa ya ce masa innal ilma wal imana makanahuma manibtangahuma wajadahuma. Ya ce mu hamalatul ilmi hamalatul imani mu ke mutuwa, amma ilimi da imani ba sa mutuwa. Duk wanda ne misali suke suna nan, idan na mutu ka je ka samu Salmanul Farisi, ka samu Abu Dardai, ka samu Dan Mas'ud, waɗannan su ci gaba da baka a inda na tsaya. Yace fa in ajaza haula fasairu ahli al-ardi a'jaz wa alayka fa alayka bi muallimi Ibrahim. Yace in waɗannan sun gaza, to wallahi ina tabbatar maka ragowar na bayan ƙasa sai sun fi su gazawa, amma na hore ka karki malamin Ibrahim. Wallahi shi bai taɓa sanin me istilahin, wato menene wani me yake nufi da malamin Ibrahim ba. Yace da ya gaya mun haka, sai ya zama duk lokacin da wata nazila ta sauko min daga nawazil ban da amsa, wallahi sai in ɗaga hannu ce ya mu'allima Ibrahim allimni, wallahi sai in ji amsa ta sauka, sai in ji na samu amsa. To yan uwa, haka aka rawaito saƙon nan, haka sahabbai suka rawaita wajen annabi, haka suka isar wata ai in zo tafiya dan kasu suke wajen muallimu Ibrahim.
Dan Allah, in Annabi bai danka su Mu'azu wajen Muallim Ibrahim, wanda shine Allah, walaqad atayna Ibrahim rushdahu min qablu wa kunna bi alimin, idan bai damƙa su wajen Muallim Ibrahim, su sa damƙa su a nasu tan ɗin a daurin su ba zai yi ba. Annabi ne ya danka su wajen Allah, shi yasa su an zo tafiya sai su ce gashi. Musamman hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda Imam Ibn Kasir ya kawo a Bidaya wa Nihaya, cewa saura wata ɗaya Annabi ya bar duniya, ya tara sahabban a ɗaki, ya ce musu, "To ni ba lokacin tafiya na ya matso." Suka yi kuka, suka yi kuka. Ya ce, "Kar ku damu, in na tafi Allahu khalifati fikum, Allah shine mayena a cikinku." To kaga wannan cewa Allah ne mayena a cikinku, Allah shine khalifa na a cikinku, akwai hikima a ciki. In ka lura, Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu da anamu masadir din Ahlus Sunnati wal Jama'a, bai ayyana khalifa ba, ishara da ya nuna, amma bai ayyana ba. Me yasa yace Allah ne khalifansa a cikin mu? Saboda an taɓa yin haka zamanin Annabi Musa. Annabi Musa da zai ganawa da Allah, ya ga dan uwansa Haruna, "Ukhlufni fi qaumi wa aslih wa la tattabi sabilal mufsidin." Haruna, ka kyautata, ka khalifance ni cikin jama'ata, ka kyautata. Me zai faru? Samiri ya fita musu da ɗan mariƙin gwal, suka kama bauta masa. Musa yayi wa'azi, ai Haruna yayi wa'azi, yayi wa'azi, kamar ma su kashe shi, wa kadu yaqtuluna ni. Da ƙyar ya sha. Da Musa ya dawo ya tambaya, Musa na zuwa wurin Allah, Allah ce, "Wa ma ajalaka an qaumika ya Musa?" Ya ce, "Hum ulai ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda." Nan ma malamai za ce wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Duk lokacin da ka ji ladan yayi kiran sallah, komin muhimmanci abin da kake, ka katse ka yi alola, lisanul halin kana cewa Allah, wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Appointment aka ba Musa na kwana 40, kwana 30, aka ƙara masa 10 ya zama 40. Fatamma miqatu rabbi 40 laila. Amma da ya zo din cewa wa ma ajalaka, yace ajiltu ilayka rabbi litarda. To kai ma ka zo din kana ce, "Allah, Allah, ni ma nayi gaggawa ne don in samu yardanka." To sai ya ce, "Fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adalla Musa." Samiri ya batar da su bayan ka mun jarrabe su da Samiri. Amma da Musa ya karɓi alluna, da ya koma, da ya ga suna bauta dan maraki, fishi sai ya sa wa alqal alwaha wa akaza bi rasi akhi yajru, ya watsar da allunan a tauran, ya kama kan dan uwansa Haruna da gemunsa yana ja, "Dan me kai haka?" Sai Haruna ke ce masa, "Innal qauma stad'afuni wa kadu yaqtulunani, sun raina ni kaman ma su kashe ni, amma ina roƙo dan Allah, fala tusmit bi al'ada, kar ka sa makiya su mun dariya, wala taj'alni ma'al qawmi zalimi." A taƙaice, da wannan magana ta wuce, daga baya hankali ya natsa, sai Allah ya ce Musa, "Musa, ka san me yasa na jarrabi mutanenka?" Ya ce, "Ya Ubangiji, ban sani ba." Ya ce, "Gani nan kana tare da ni, amma ka ce ka naɗa musu Haruna khalifa." Sai ya ce, "To bari mu bar su da Haruna mu ga inda za su je." To dan kar a maimaita, mu ma Annabi bai raɗa mana ce ga khalifa a ayyane ba, sai ce Allah ne khalifa na cikin ku. Dan mu ma kar a ba mu wani dan maraƙin daga bayan mu a zuwa ta rikici. Sai Allah ya wakilce mu wanda zai zama kuma khalifa mai jikin ɗan adam ɗin. Sahabbai suka daidaita kan Sayyidina Abubakar, har ya zama khilafar ta tafi, ta tafi yadda aka ga santa haka. To yan uwa, wannan yana nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wajen darussa da zamu koya wurinsa, walau na shugabanci irin wannan ɗin, ko na jin kai, ko kuma na yadda za mu karɓi saƙo a wurin Allah, tunda da yana gaya wa sahabbai, "Allah ya ce, Allah ya ce." Bai bar duniya ba sai da ya nuna wasu a cikin ce su ɗin ma Allah na magana da su. Da ba ce musu Allah na magana da shi, suka ce ba su yadda ba. Bai tafi ba sai da ya nuna Umar ce, "Laqad kana fi man kana qablakum mukallamuna wa muhaddasuna, fa in kana fikum ahadun fa Umar." Yace a cikin wanda suka zo kafin ku, wallahi akwai mutanen da ba annabawa bane, ba mala'iku bane, kuma Allah na magana da su, ba mursalai bane. Yace in a cikin al'umma ta akwai wannan, Umaru ɗaya ne a cikin su. To yan uwa, Ibn Hajar al-Asqalani wajen sharhin wannan hadisi yana cewa wannan hadisin ba yana nufin sai na Umaru kadai ne Allah ke magana da shi a wannan al'umma ba, akwai ire-irensa da yawa. To wannan yana nuna mana kenan, wato bai bar duniya ba sai ya ja su ya kai su makamin da su ma suna jin khilafancin Annabi a jikinsu, wajen cewa abin da yake alaihi salatu wassalam suna ji suna yi. To sannan wurin jan al'umma, jazibiya irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ja al'umma a jika, kowa ya ji cewa kaman ya mutu yana son Annabi, yana jawuwa a jika wajen soyayya, wajen ziyara. Annabi a matsayinsa na maganaɗisu da Allah ya amfani da shi wajen fisgo halitta, Idan ka duba kafin shi an yi annabi 124,000, mursalai 312. Amma abin mamaki, yau ba za ka nuna wani gida da masallaci da suka shekara 1400 in ka je kaman a ce ana jira mai gidan ya fito bane, sai Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka je yau masallacin, ga masallaci ga gida da masu shara kullum rana. Da inda da masu shara ba tsafta ga ai mai gida yana nan ko kuma ana jin mai gidan a jika, duk wanda ya zauna a wurin bai ya daga murya, yana ganin sa gashi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sai zama wannan fisguwa din yasa al'umma ba su da inda suke makoma su ji sun dawo gida, kamar sun je Madina Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tare a nan raudan, sannan ba inda suke jin daɗin wurin wajen ziyara. Shi yasa lokacin da Ahmad ibn Taymiyyah al-Harrani a talifin sa yake ya kawo fatawan cewa a Majmu'ul Fatawa cewa wai menene, cewa duk wanda ya ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da niyyan kabarin ba da niyyan masallaci ba, to ya aikata sabo, don haka ba zai ƙasar ma a tafiyarsa ba, tafiyar ta sabon Allah ne, sai dai ya cika sallah, sai dai ya je da niyyan ziyarar masallaci. Malamai da yawa sun masa rubuce-rubuce, amma maulan mu Shekal Islam Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu ta'ala anhu ba ta alifi ya masa ba, tashi ya takanas, ba kuma ta Kano ba, ta Senegal. Alhaji Dan Bata yi haƙuri, na ce ta Senegal ba ta Kano ba. Bai sauka ko ina ba sai a shabbakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya kwankwasa ƙofa aka ce wa ke sallama, man bilbab? Sai ce huwal hibbu, masoyin nan ne dai. Aka ce wanne cikin ahababun da yawa ai akwai Busiri, akwai Alfazazi, wanne? Ce a Ibrahimu ne. Aka ce me ya kawo shi? Ya zo ziyarar masallaci ne, saboda hadisin abun nan la tushaddu rihalu, yace qad ja'a za'iran, ya zo ziyara ne. Ziyarar mene? Masallaci koko? Ce a li Ahmada fawqal alamin, li Ahmada khairul alamin wa shakira. Ya zo ziyarar Annabi Ahmadu ne fiye dukkan talikai, har da masallaci ba cikin talikan, wa shakira, kuma ya zo don ya gode. To anan sai wa Ibnu Taymiyya shagube yace fa man kana yanhulil madinati za'iran siwahu, to ni kan fa inni jitu Ahmada za'ira. Duk wanda ya ziyarci Madina da niyan ziyarar masallaci akan fatawan dan Taymiyya ya sauka lafiya. Ziyarar duk ma wanda ba annabi ba, ko ina ne cikin wuraren ziyara, ni kan Ahmadu na zo ziyara. To fa inni jitu Ahmad za'ira. To anan gare yau dan Taymiyya baro baro dan ya san da shi yake a hadisin masallacin nan. Sai ya ce lahul masjidul a'la fadaha mushiduhu wa aqdahu rawdal jinani mujawira. Yace haba dan Taymiyya, ka taɓa batu da hadisin masallaci cewa la tushaddu rihalu ila salasi masajid, al masjid al Haram wa masjid yaza wal masjid al Aqsa. Ka manta masallacin haramin Makka da na Kudus ne kawai ya kira sunansu, amma na Madina cayi wa masjidi haza, masallaci na wannan, ba dan nashi bane da bai kai ziyara ba, da bai fi masallaci Idi Araba da komai ba, sai dai mu auna faɗi da tsawo kawai, da ba na annabi bane. Amma cewa na annabi ne, to ko da laka aka gina shi ba na Madina fa, kar ku manta, ba kawai an kira shi masallacin Annabi, a faɗaha mushiduhu, annabi da hannunsa mai girma ya gina masallacin, ba kawai ya gina ba, wa aqta'ahu rawdal jinani mujawira, ya yanko dausayi daga aljanna, ce ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna wa minbari alal hawl. Tsakanin gidana da masallacina, bai ce ma min dakili baiti ba. A duba lafazin hadisin, ba ca yayi daga cikin gidana ne zuwa rauda ba, daga wajen gidan. Wani abu yana is very interesting, ya kamata mu riƙa lura da shi. Annabi ya nuna iya inda yake raudan aljanna, ma'ana daga wajen gidan ne zuwa mimbari dausayin aljanna. Ciki ba, a wane mutum, ciki ya wuce aljanna, gida ne Muhammadu cikin gidan, a wane mutum, baka ga mutum biyu ne raka ciki ba.